أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan shiri mai suna Magani a Gonan Yaro Sai Dai Rashin Sani na wannan tasha ta Sunna TV mai albarka. Muna bayani akan zuma. Zuma a matsayinta a shari'ar Musulunci kamar yadda take a Alƙur'ani da hadisi, zuma a kimiyyar zamani, zuma a tsawon tarihi, a gogayyarta da take da cututtuka, da kuma yadda ake za gane zuma mai kyau da kuma mummuna. Alƙur'ani mai girma ya laƙabta sura guda da sunan zuma saboda muhimmancinta. Ita ce Suratun Nahali, inda Allah ya ambaci zuma da a cikin wata aya guda, wacce wannan ayar matashiya ce babba. Duk wanda ya karanta ilimin zuma, wato in ya karanta wannan ayar, wato sai ya ji wato tsikar jikinsa na tashi saboda girman saƙon da take ɗauke da shi da kuma kimiyoyin da take ƙunshe da su. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakizi minal jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Summa kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zulula. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnasi. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, wa auha rabbuka ila nahali, Allah yana yin ishara zuwa ga zuma, anittakhizi minal jibali buyutan, wato ki riƙi duwatsu zaman gidaje. Wata zumar a cikin duwatsu ake samo ta. Wa minash shajari, ki riƙi itatuwa zaman gidaje. Wani sa'in za ka samu zuma a kan bishiya a kogo. Wa mimma ya'rishun, wani lokaci za ka samu zuma a kango da ake ɗorawa. Ashe kangon da ake ɗorawa ma Allah shi yake mata ishara ta je, wato ta jibge a wannan wurin. Allah ya ce, summa kuli min kulli samarati, wato ki ci daga dukkan 'ya'yan itace. Kaga kulli aka ce, dukka, duk wani itace da ka sani na magani, takan yi zuma ta sha furensa, tana ƙunshe da sinadaransa kenan. Shi yasa har yau, har gobe, har gaba, kullum bincike ake, ana daɗa samo sabbin fa'idoji na zuma, na daga abun da take warkarwa da kuma abincin da take ɗauke da su. Tana ɗauke da maganin cututtuka kenan, wato dukansu, in muka duba, wato in muka itibari da kullu na wannan aya ɗin. Tun da dama da tsirrai ai ake magunguna, to aka ce mata ta je ta ci daga dukkan 'ya'yan itace. Itatuwan nan da su ake magani, su suka ɗauki mafi girman tsoka na daga abin da ake haɗa magani da su. Saboda haka tana ƙunshe da dukkan magungunansu. Fasluki subula rabbiki zulula, sannan ki bi hanyoyi da Ubangijinki ya fore miki. Allah ya ce, yakhruju min buduniha sharabun muktalifun alwanu, wato abin sha mai saɓani a launi zai dinga fitowa daga cikinta. Wata zumar fara ce tas, wata jajawur, wata baƙa ƙirin, wata kuma baina baina, tsakanin ja da fari, ko kuma tsakanin fari da baƙi, ko kuma tsakanin baƙi da ja, ko kuma tsakanin fari da baƙi, duka dai. Allah ya ce, fihi shifa'un linnasi, a cikinta akwai waraka ga mutane. Ta inda za a gane wato zuma wato tana da keɓantuwa a magunguna na daban, keɓantuwa ta daban. Fihi Allah ya ce, sai ƙaddama aljara wal majarura, allazi haqqu at-takiru, qaddama ma haqqu at-takiru.
Ya gabatar da khabarul mubtada'i wanda haqquhu at-ta'kiru, sai kuma aka yi takdimin sa saboda me? Li'iktisasin, liqasrin. A ƙa'ida ta balaga, wato qasrun kenan. Wato ƙa'ida ce ta ƙasru, taƙaita waraka a cikin zuma. Sannan kuma mubtada ɗin al-mu'akkar sai aka ce shifa'un, aka kawo shi nakira. Wato nakira, wato ta zo ne ko ta kasance littafkim, don girmama abun, kambama abun, wato babbar waraka ce, ko kuma za ta iya ɗaukan ma dukkan waraka ce. Wato shifa'un waraka ce common akan ko ina kenan na ciwo. Allah ya ce inna fi zalika, ai a cikin haka ɗin, la'ayatan, akwai aya a ciki, liqaumi yatafakkarun, ga mutane da suke tafakkuri. Yanzu ka duba nan fa, Allah yana nuna mana cewa ya kimsa magungunan itatuwansa ne waɗanda ba su da adadi a cikin zuma. Waɗansu itatuwan ma ka san suna da guba, amma kuma zuma za ta iya shan su, shan furensu ko 'ya'yansu, ta sauya sinadaran su koma masu magani. Ai kaga a nan akwai aya ga waɗanda suke da tadabburi da waɗanda suke tafakkuri. Sannan kuma Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin wannan, a cikin Kitabu Tibbi, kamar yadda Ibnu Majah ya ruwaito, yake cewa: "Alaikum bi shifa'aini, na riƙar muku, na hore ku da waraka guda biyu." Su waye? Shine, su ne al'aslu wal Qur'anu, zuma da kuma Alƙur'ani. Ka duba fa, saboda darajar zuma har aka jingina ta da Alƙur'ani. Ai ka san babbar aba ce. Ka duba girman Alƙur'ani fa, aka gwama zuma da Alƙur'ani, aka ce su ɗin nan waraka ce. Ka duba girman Alƙur'ani. Ai ka san zuma ba ƙaramar aba ba ce a nan ma kawai. Sai dai kash, ta inda gizo ya saƙar, wato mu dai a nan kusan za mu iya cewa mun kusan mu yi ittifaƙi cewa ba a samun zuma gangariya wato a kasuwa. Idan kana so ka fa'idantu da waɗannan fa'idoji da muke karantawa da wanda za mu karanta a gaba, dole ne yana a kanka ka nemo zuma ta asali wacce ba ta da gaure, wacce ake kiranta zuma, wanda sai ka bi diddigi kafin ka samo ta. Amma wai ka je haka kawai ka saya a kasuwa, a'a, wannan wato alal aƙalli ne, alal aƙalli, aƙallul ƙalili ne ka samu zuma original. Saboda abun ya riga ya lalace, yadda tarbiyoyinmu suka lalace, haka ɓangaren zuma ma kazalika. In ka dubi tsarin Najeriya, yadda abubuwa suka rikice, suka lalace, to haka ɓangaren zuma ma. Ita ma a Najeriya take. Saboda haka duk abin da za mu faɗa nan na fa'idoji, kar ka je ba ka yi su ka ga baka ribata da su ba, to baka samu zuma mai kyau ba ne. In baka da tafarkin samun zuma mai kyau, a wajenmu mu muna da tafarkin samun zuma mai kyau. Kai, za mu iya sada ka ma da cibiyar da za ka samu zuma mai kyau. Wannan kenan. Yadda ake gane zuma mai kyau: idan ka ɗiga ta a kan teburi ko a kan fulo, ba za ta baje ba. Yadda ka ɗiga ta nan, ko da za ta wuni a hakan a ɗame, a yadda ta ɗigan nan haka za ta zanna. To ɗiga kunu ka gani ko nono, bajewa zai yi, ya shimfiɗe taburma. To lokacin da ka sa zuma a ƙasa, ka ga ta baje, to ka tabbatar da cewa a cikinta akwai magana. Zuma in ka sa yatsarka a cikinta ka ɗaga, zarenta zai biyo, bai yanke ba har sai ta kusan ƙarewa a kan yatsarka. Kana ɗagawa tana yankewa, ajiye musu kayansu. Komin kyanta, kar ka ganta wa irin farar saƙa, a ce ma farar saƙa. Idan aka soya suga, aka soya suga, za ka rantse da Allah ka ce zuma ce farar saƙa. Idan aka soya ƙaro, musamman ma ƙaro irin farin ƙaro nan tas, za ka rantse da Allah ka ce zuma ce. Kar wannan hasken ya yaudare ka.
Sannan idan ka sa ashana ka ƙyasta, za ta kama. Ka sa ashana a cikinta ka ɗago ka ƙyasta, za ta kama. Idan ka saka ta a baki, za ka ji ƙamshinta da garɗinta da daɗinta zai jima bai bar bakinka ba. Amma in tana da gaure, kana saka ta a baki, za ka ji abun da aka haɗa ta da shi ɗin nan, sai ka ji shi, sai ka ji maƙaƙinsa. In ƙaro ne, sai ya nuna kansa. Idan mazarƙwaila ce, sai ka ji ta. Idan suga ce aka saka, sai ka ji bakinka na tara yawu, kuma lokaci ɗaya zaƙin zai gushe na zuma ɗin, sai ka ji zaƙin sugan ya bayyana kai tsaye. Ƙarshen lamari bara a within seconds za ka ji zaƙin suga in sugan ce. Shi yasa aka hana masu diabetes shan zuma. Likitocin ban ga laifinsu ba, ban ga laifinsu ba. Amma asalin zuma idan aka same ta wacce ba ta da gaure, ita tana sauƙi sugan nema. Muna da rubutu a kai. Na farko hujja ta anan, malaman addini da suka rubutu akan tibbun nabawi a baya can, ai dama akwai diabetes ɗin, suna ce masa diabetes, suna ce masa bolus sukari. Asali a cikin magungunan da suka kawo akwai zuma a ciki, saboda wancan zamani ana samun zuma mai kyau, ba algus. Sannan kuma a zamanance an samu likitoci waɗanda suka tabbatar da cewa zuma mai kyau tana sauƙi shuga ma, kamar yadda za mu karanta a gaban nan insha Allah. Saboda haka idan za ka sayi zuma, ka tabbatar sai ka yi waɗannan jarrabe-jarraben, sai ka jarraba su. In suka tabbata, shikenan. Wani sa'in za a iya samun zumar ka ajiye ta ɗin bata baje sosai da wuri ba, za ta baje da wuri ba, amma dai za ta baje. Za ka sa ashana ka ƙyasta ɗin ta kama, sannan ko za ka sa ta a baki, amma dai za ka iya gane cewa tana da gaure saboda ba za ka ji zaƙinta na garɗi ba nan in an haɗa ta da ƙaro kenan. In an haɗa ta da ƙaro, za ka iya ɗaga ta, zaren ya ɗan biyo, amma bai jima ba zai yanke. Za ka iya sa ashana wataƙila ta kama. To amma dai idan ka dube ta, ba za ka ji tana ƙamshin zuma kai tsaye ba, sai ka kusato da bakinka. In ka sa ta a baki, ba za ka ji ta haƙiƙanin zuma yadda ya kamata ba, sai ka ji alamar ƙaron ya bayyana. To nan ake gane cewa ita akwai ƙaro. Ita ce ma mai dama-dama, tunda ai shi ƙaron magani ne, amma ai zumar kawai ake buƙata, ba maganin ƙaron ake buƙata a wannan lokacin ba. To wannan kenan. Saboda haka a kiyaye waɗannan. Duk wanda yake da matsalar zuma ya tuntuɓe mu. Abu na gaba, na huɗu, al'aslu wa amradu ri'a, tasirin zuma akan cututtuka na kwasfan numfashi. Malam yake cewa dama wani littafi muna karanta shi mai suna At-Tadawi bil Asal, Silsilatun min Rawafid Tibbil Badil. Wata jam'iyya ce ta wannan ta wallafa shi, ta tattaro maganganu na da da na yanzu akan zuma. To mu ko muke fashin baki a cikinsa, mu ɗan ɗauko kaɗan daga ciki, mu haɗa da bayanan da muka karanta a littattafai daban-daban da kuma jarrabawar mu ta yau da gobe. Malam yake cewa ista'amala Ibnu Sina al-asala li ilaji sulli fi adwarihi al-ula. Ibnu Sina a cikin littafinsa Alkanunu fi Tib ya kawo zuma cewa tana maganin TB. Tabbas ni ma na karanta a cikin Alkanunu fi Tib, The Canon of Medicine, littafin da Turawan yammacin duniya suka fassara shekaru 800 da suka gabata, suka ba shi suna wato wannan The Canon of Medicine by Avicenna, by Avicenna. Wannan littafin da shi da littafin Abubakar Arrazi, Alhawi fi Tib, wanda suka bashi The Compendium of Medicine by Rhazes, shi kuma by Rhazes. Sai aka ma sa sunan wai Rhazes, don ma kar ka gane Razi ne, ka gane musulmi ne. Ibnu Sina din kuwa sai aka sa Avicenna, Avicenna. Wannan littattafai guda biyu su suka tallafi kimiyyar likitanci shekaru 800 da suka gabata a duniyar Turai. Wannan ɗaya daga cikin manya-manyan Faransawa Masana sun yi magana a kai. Akwai Gustave Le Bon a littafinsa The Arabs, haka ya faɗa. Ya ce, "For 500 to 600 years, general books in Arabic language and particularly on various disciplines had been the only source of learning in European universities." Wannan littafin sai da suka shekara wajen 500 zuwa 6. Irinsu su ne jigajigan littattafan da ake ɗaukan kimiyya a wancan zamani. Amma kaga yanzu sai a dinga cewa musulmi shi ɗan ta'adda ne, bai waye ba, jahili ne da sauran, saboda an rena mana, saboda mu ba ma karatu. Allah sauƙi. To, a cikin littafin Kanun Fit Tibb ya kawo cewa zuma tana maganin TB. Yaya ake yi? Yake cewa a ciki, ya ce ba da TB da asthma da pneumonia da ƙuncin numfashi da pleurisy, wanda ake ce masa adda'ul janbi a yadda malamai na wannan tibbun nabawi suka kawo shi. Duk waɗannan da dukkan ma matsala ta kwasfan numfashi, zuma tana magance su in an haɗa ta da waɗansu abubuwa guda biyu. Jama'a, kiyaye sosai, za mu faɗi wata fa'ida wacce take turas ne, ɗaya daga cikin abun da muka gada ne na daga abun da magabata suka amfana da shi. Shi Ibnu Sina ma ya samu tun gabaninsa ake amfani da wannan, shi ma rubutawa a littafinsa kamar yadda ya samu ana yi. Ibnu Sina wato ya yi ƙoƙari a duniyar tibbu, ya yi rubuce-rubucen da kafin zuwansa ba a taɓa yin su a duniyar wato kimiyya ta kiwon lafiya ba. Ya samar da abubuwan da da babu su a duniyar kiwon lafiya ma gaba ɗaya, tun daga zamanin Girkawa, kai tun daga zamanin Misirawa har zuwa Girkawa, har zuwa wato Rumawa, har zuwa zamanin addinin Musulunci. Kamar ƙa'idoji guda 19 ɗin nan, shi ya fara bayanin su cikakku na ɗanɗano guda tara da muka yi bayanin su a baya. To amma fa a ɓangaren addini kuma wato ya kawo matsala da gaske, ya yi kuskure, babban kuskure, kai waɗansu malamai ma sun kafurta shi. Ibnu Salah a cikin littafinsa, wannan a fatawa tasa yake cewa, ya ce laisa bi alimin, ya ce bal, ya ce huwa kafirun. Ya ce wannan ba malami ba ne wannan, ya ce babban zindiki ne. Kuma in ka duba gaskiya littafin da ya rubuta akan falsafa, wato kare bai ci ba. Kai hatta akan sihiri Ibnu Sina ya rubutu. Masihirta, matsafa masu certificate, malaman gobe da nisa, Ibnu Sina ya rubuta musu littafi. Akwai littafinsa kitabu, wannan Kitabu Sirri. Akwai Asrarul Makfiya wal Hurufur Raqamiya na Umaru Ibn Munziri As-Sa'idi. Ko su sun dogara ne da irin littafan su Ibnu Sina da Ibnu Arabi Adda'i, wancan basufen, wanda su suka rubutu akan sihiri, sihiri yadda zaka amfani da aljanu su zame yaranka wajen tura su su maka ayyukan da yake so. Kitabu Sirri na Ibnu Sina yana nan, ina da wannan littafin. Ko kwanan nan ma na ji wani a social media yana, wani boka yana kafa reference da shi. Na ce yanzu wani wanda bai sani ba sai ɗauka wannan littafin alkhairi ne a ciki. Yana kafa reference da shi na wani tsubbu da yake karantar da al'umma. Wata rana dai akwai 'yan uwa da suka ba da shawari, saboda yawaitar waɗanda suke rubuce-rubuce ko suke fitowa suna nuna bokanci a cikin social media, ya kamata a fito da irin waɗannan littattafan a fallasa su, a nuna al'umma ga daga inda suka ɗauko wato bokancinsu da kuma fasadinsu, ga kuma matsayinsu a shari'a ta Musulunci, ga abun da kuma Musulunci ya kawo in ma magani ake so. Insha Allah watan za mu karanta irin waɗannan. Mun fara karanta shi shekarun baya can, wancan Al-Asrarul Makfiya fil Ajrami Samawiya na Warruqumul Harfiya Na Umaru ibn Sa'id al-Munziri, wani babban littafi ne daga cikin littafin su na Dalsamat, wanda za ga waɗansu an yi waɗansu fotunan ƙadangaru ƙadangaru, an yi waɗansu fotuna na hatimai, an yi ɗige-ɗige hacin, an rubuta hacan, an sa ba a can, an waɗansu abubuwa. Su ne ainihin al-ruqumul harfiya kenan. Daga nan irin su baru uwa uba da su Ummul Muse da su zanzana turakar mutuwa da Yasin mai ribas, ko kuma ka samu ayar Alƙur'ani an buɗa haƙuri an rubuta sunan wani, ko an yi waɗansu rubuce-rubuce masu kama da ƙadangare. Duk daga irin wancan littafin aka ɗauko wannan shirmen. Duk wanda ya rayu akan wannan, wato in yana ikirarin musulunci ne, zindiƙi ne, zindiƙi ne. Idan ya mutu shi da aljanna har abada, a ƙarƙashin Fir'auna da Hamana zai tashi. To amma dai shi Ibnu Sina an ce ƙarshen rayuwarsa, dama ce Ibnu Sina bai taso a tsari na sunna ba. Hasali ma babansa ɗan Shi'a ne Ismailiya. Don irin wannan shirye dole mu fito da su. Akwai malaman da suke challenging ɗinmu idan muna magana irin su Ibnu Sina, sai to su sun karanta a tarihi ga yadda yake, sai su ɗauka kamar muna tare da shi ne. Muna tare da shi ne kawai akan abun da ya rubuta na tibbu, na likitanci, inda ya ƙoƙari a kansa kawai muke tare da shi. Muna kuma baram-baram da shi akan dukkan tarkace da shirme da ya rubuta. Ba ma tare da shi ko kaɗan akai. Muna tare da masu faɗa da shi akai. Wannan ita ce aƙidar mu. Don an taɓa gayyata ta, Izala sun taɓa gayyatar mu a Abuja a ofishin Balalau. Suka nemi mu biyar a Najeriya akan wace shawara za mu ba su yadda za a tsarkake tibbul Islam da ake faɗan nasan nan. To a cikin bayanai dai da sauransu, waɗansu magana ha irin su Ibn Sina, sai wani dokta sai ya taso sai ya condemning ɗin wannan abu, ya ce ma cewa da ake Islam medicine a ƙarƙashin littattafan su Ibn Sina da fahimtar su kuskure ne babba kawai, kaza da kaza da kaza. To a lokacin da mun tashi mun yi bayanai akan cewa muna tare da shi ne kawai akan abun da ya rubuta wanda yake shine daidai. Duk abun da yake ba daidai ba ne, ba ma tare da shi. Wannan kuma har gobe wannan ita ce aƙidar mu. Don irin wannan dole ne ka faɗa saboda kore shubuha. To shi Ibnu Sina a cikin littafinsa Alkanunu fi Tib, duk a wannan littafin gaskiya tun daga zamanin Girkawa, kai Misirawa ma, har aka zo kan Girkawa, har aka zo kan Romawa, har aka zo zamaninsa, abun da ya rubuta ɗin ba samu irin wannan ilimin ba sai a littafin nasa. Kaga shaidan ma kansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Huraira ne ko, ya ce sadaqaka wa huwa kazubun. Da ya ce Ayatul Kursi tana maganin shaidanu, kaga manzon Allah ya ce tabbas ya gaya ma gaskiya, amma dai shi shaidan makaryaci ne. To mu ma abun da muka yi Ibn Sina kenan. Sai dai an ce a ƙarshen rayuwarsa ya sadakar da dukkan abun da ya mallaka, ya yi wannan, ya ‘yantar da bayi duka da ya mallaka, sannan kuma ya yi raddul mazalim, sannan sai ya lizimci gida, ya yanke da jama'a ma kwata-kwata, yanke da jama'a kwata-kwata, yana katamin Alƙur'ani a duk bayan kwana 3. Da haka har Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga ba mu sani ba, ba mu sai da abun da ya cika da shi ba, ko ba gaskiya ba? To wannan dai shine abun da mu muka sani a kansa. Wannan kenan. A cikin littafin Alkanun fi Tib ya kawo wannan, ya kawo yadda ake magance dukkan matsala ta cikin huhu. Ya ce a samu wannan ajiwa, dibino ajiwa, a cire ƙwallon, a cire kuma 'ya'yan. Kamar misali ka samu cikin tafin hannu, sai ka samu hulba, ita ma sai ka jiƙa ta a wani wurin kamar cikin tafin hannu, ajiwa cikin tafin hannu, zuma, hulba cikin tafin hannu, ka jiƙa su kamar da safe, kamar da magariba, sai su kwana. Washe gari sai ka haɗa su duka biyu. Dama za ka jiƙa su da ruwa ɗan kaɗan, kar yayi yawa, yadda kawai zai ɗan sha kansu kaɗan ne. Sai ka haɗa su a kwantena, sai ka samu zuma wato mai yawa mai kyau, sai ka saka a ciki, sai ka ɗora su a wuta kaɗan kaɗan. Wutar ba a so ta ci da yawa. Kana juyawa, kana juyawa, sai lokacin da suka shure suka haɗe, To wannan teaspoon guda za ka dinga ci kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Yana maganin dukkan nau'i na matsalar kwasfan numfashi, ɗauko daga TB, asma, pneumonia, ƙuncin numfashi, da uljambi da ake ce masa pleurisy, kumburin ainihin wato kwasfan numfashi kenan, huhu duka, da ƙuncin numfashi duka yana maganin wannan haɗi, yana maganin waɗannan abubuwan duka. Kuma mun jarraba, mun gwada, yayi. Saboda haka masu fama da irin wannan ciwon, to ga ainihin dama ta samu. Muna fatan Allah sa ku yi ku dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.